Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa ta cikin wannan shiri na musamman da za mu kawo muku yadda ta wakana a wajen taron ƙaddamar da ofishin kwamitin tsaro na unguwar Yakasai A bayan Bola da ke tsakiyar birnin Kano a ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Mu Haɗu Mu Gyara da ke jihar ta Kano. Wanda kuma dai ƙaddamar da wannan kwamiti ya zo ne makonni kaɗan bayan da wasu gungun ɓata gari suka kai hari wannan unguwa, inda suka farmaki al'ummar unguwar kuma suka ƙwace musu dukiyoyinsu, kafin daga bisani al'ummar unguwar su samu nasarar fatattakarsu. Kuma dai wannan shiri zai zo muku ne ta wannan kafa mai albarka na GTR Hausa, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta kafar intanet kamar shafin yanar gizo, shafukan sada zumunta na Facebook, YouTube, X da kuma TikTok. Shirin da ni Bashir Ahmad Gasau zan jagoranta. Wanda kuma dai ƙaddamar da wannan kwamiti ya zo ne makonni kaɗan bayan da wasu gungun ɓata gari suka kai hari wannan unguwa, inda suka farmaki al'ummar unguwar kuma suka ƙwace musu dukiyoyinsu, kafin daga bisani al'ummar unguwar su samu nasarar fatattakarsu. Kuma dai a yayin wancan taro mun fara da jiyo jawabin shugaban kwamitin tsaron na unguwar Yakasai A bayan Bola, wato Alhaji Abdulhadi Garba Yakasai.
Dalilin shirya wannan taron shine akwai wani lokaci nan da sati 4 baya ne ko wata ɗaya dai, wato wasu 'yan fashi da 'yan daba suka shigo, suka zo suka sassari mutane, suka yi masu sata. Shine lokacin da suka ɗauke masu wayoyi da kuɗi suka ɗan ɗauka a nan maƙocinmu ma. Saboda haka muka ƙirƙiri wannan abu. Wannan abu shine dalilin yin mu, saboda an cutar da 'yan uwanmu. Shine muka ga to bai dace ba mu kuma mu zauna haka, mu zauna kara zube ba.
Wane shiri kuka wajen tabbatar da tsaro a wannan unguwa?
To, alhamdulillah, daidai gwargwado mun tanadi kayan da za mu yi aikin nan da su in Allah ya yarda. Saboda tunda mun samu goyon baya, ga hukuma ta shigo, ga kwamiti na Mu Haɗu Mu Gyara don sun zo, ga anti daba, ga DPO Kwalli ya zo, sun ba mu dama cewa kada mu karya doka. Idan wannan abu ya faru, mu zo mu yi iyaka yin mu kare kanmu, mu kare mutuncin mu, kuma duk wanda muka kama mu kai masa shi, za su yi masa hukunci.
A ƙarshe, kira ga al'ummar unguwa wajen su ba ku haɗin kai.
Masha Allah, to alhamdulillah. Mutanen unguwa dama mun je tuntuɓe su, mun bibbi su gida gida, mun kai takardar gayyata nan. Kuma kafin ma mu zo mun yi wannan magana, dan ranar da ɓarayin suka zo har a can kusan Durumin Iya muka bi, aka bi su. Saboda haka mutanen unguwa wallahi sun ba mu haɗin kai, kuma muna fata yanzu su daɗa. Mai gida da 'ya'ya biyu matasa, to ya fito mana da su. Kuma muna buƙatar addu'ar mutanen mu.
To bayan saukar shugaban kwamitin tsaron na unguwar Yakasai A, sai muka jiyo wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara na sassan unguwannin Kano suna nasu jawabin kamar haka.
Ba wani mutumin da zai taho daga nesa, amma yayin da kuka tashi tsaye, al'umma ta ga abin da kuka yi, to al'umma Allah zai taimake mu, zai taimake ku, kuma za a zo a dafa muku. Don haka mu gabaki ɗayan mu tsintsiya ce maɗaurin mu ɗaya gabaki ɗaya. Muna kira ga iyaye da dattijai na wannan unguwa ta mai albarka, da Allah a bawa yaran nan haɗin kai, a bawa samarin nan haɗin kai, domin kowa da irin tsarin da zai zo da kuma irin taimakon da zai yi. Akwai bayan mutanen da za su zo, wani zai iya taimakawa da abin hannunsa, wani da ƙarfinsa, wani da shawarwari. Kwamiti baya buƙatar zantuttuka na bayan fage. Duk abin da ya damu cikin unguwa, ya damu wani al'amari wanda zai damu al'umma da suke cikin unguwa, haɗuwa ake yi. Akwai magana da za a yi ta open, akwai magana da za a yi ta a cikin kwamitance. Muna kira ga al'umma da su ba da haɗin kai akan wannan tafiya. Allah subhanahu wata'ala ya mana taimako, Allah ya mana jagora. Duba da lokaci, akwai maganganu da dama da shawarwari. Muna kiran da waɗannan 'yan kwamiti da Allah da Annabi, duk wani abu da ya shiga musu duhu, ƙofa a buɗe take. Wannan tafiya ta mu ta Mu Haɗu Mu Gyara tafiya ce ta yaro. Tafiya ce ta kowa da kowa, ana buƙatar gudunmawar kowa da kowa, sai dai akwai limit, akwai position, akwai irin tsare-tsare na kuma tuntuka wanda za a tuntuɓi shugabanni na wannan tafiya. Muna yi wa wannan unguwa fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya muku jagora.
Allah ya kare mu gabaki ɗaya. Waɗannan yara waɗanda ake ta fama da su da faɗe-faɗe da sace-sace da soke-soke, waɗanda za su shiru, Allah subhanahu wataala ya shirye mana da su. Waɗanda kuma suka fanɗare, suka ƙi jin nasiha, to kwamitin mun ɗaura a zare da su. Allah subhanahu wataala ya ba mu ƙarfin gwiwar gamawa da su ko a ina suke.
Na ji daɗi na ga matasa. Matasa, ku riƙe, ku riƙe, ku gadin mahaifanku, ku gadin yayyanku. Kun san unguwar Gyaɗi-Gyaɗi kowace irin unguwa ce. Tun kafin ma a zo wannan faɗe-faɗen yanke-yanken daba. Kana tafiya a Gyaɗi-Gyaɗi za ka ga gawa. Gyaɗi-Gyaɗi wata irin unguwa ce wadda kwana nan 'yan sheka suna nan, nan 'yan ina ne suna nan, ko ta ina ka shige da kuma kowa ya san shakiyancin yaran Gyaɗi-Gyaɗi. To alhamdulillahi, tun ka taho daga gindin ya sunanta Dangi, ka je har ka je gadar Lado, ka zagayo baya, wallahi ka ga dai shekaru irin nawa, amma idan ka ce Goje, to ko sigari ce a hannun yaro zai murtsike ta. Ba irin ku matasa masu wannan kwamiti da iyaye da malamai na wannan unguwa, sai kun yi da gaske, kuma ku yi support ɗin 'ya'yanku su tashi su kare ku, su tashi su kare ku. Wallahi ƙalubalen da ake fuskanta a wannan yanayi na yanzu ya fice tunanin cewa wai za ka kwanta a gida ɗan sanda ya zo ya kare ka. Wannan za ka yaudar kanka. Ina da matasa kaman ku ga kunan, aƙalla yanzu in na busa maka usul a Gyaɗi-Gyaɗi sama da mutum 60 za su fito. Ku je bakin titi ga mota nan, da ni ake fita patrol mun zaga. Ni a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi babu kilisa, babu faɗan dawa, babu sara suka. Kaji nan an ce ba ƙwacen waya ma babu. Na me ya kawo haka? Jajircewa. Ga ku matasa, ni na ji daɗi da na ganku yara masu jini a jika, wanda suka banɗaran ma ai ba ƙarfinku suka fi ba, kuma duk abokanku ne, waɗansu yayyinku ne. So idan kun bi mutum yaƙi ta hanyar arziki, sai ku karanta masa yaren da yake ci. Saboda haka ina matuƙar farin ciki da wannan kwamiti na wannan unguwa ta Yakasai. Kuma matsala ba kullum dai ina ƙara faɗa, ni a unguwar Yakasai ba zan ci ƙasa a gwiwa sai na yi godiya ga Sunusi Balarabe. Kullum da daddare zan kira shi, ciyaman ga kaza, ga matsala ta kaza, za a ce yi kaza. To saboda haka idan ka samu shugaba jajirtacce, to za ka yi abin da kake buƙata kuma za ka samu nasara inda kake buƙata. So saboda haka, saboda ina ga yanayi na gari na haddari gashi nan yana fama, ina tare da ku 'yan kwamiti waɗannan. Na ji daɗi ga kunan yara matasa, ba wani yaro da zai iya baku tsoro, duk ƙarya suke. Wallahi kai da baka shan komai, idan ka buɗe wallahi zaka zub da mutum 10, duk ƙwaya ta lalata su. Duk ƙaryar banza ce, ƙaryar wofi ce. Mu an kai mu irin waɗannan girgir na suke yanzu. Kai ya kaga wannan yaran, in ka buɗe wallahi tallahi mutum 10 zaka zubar a cikinsu. Duk ƙirjinsu ba komai, ƙwaya ce. Sun sha sholi shoshin sha mintuwa, zaka ji tsoro a ciki. Mu masu shekaru ba mu ji tsoron su ba sai ku sa'annin ku matasa. Ai abin kunya ne a gare ku ma wai yaro wai ya ja daga wai ku fita a guje. Gaskiya ƙalubale ne a gare ku. Saboda haka ina taya ku da Ubangiji Allah, Ubangiji ya kawo ƙarshen waɗannan kashe-kashe da soke-soke da ƙwacen daba. Ku dage matasa, muna tare da ku ko da yaushe.
Ni shawarar da zan bamu wannan sababbin 'yan kwamiti namu, kamar yadda ɗan Maliyo ya fara faɗa, ɗaukar doka a hannu. Ba za a ɗaukar doka a hannu. Idan an kama mai laifi, idan ya maka fito na fito da makami, za ka iya kare kanka. Amma dai kar a ɗau doka a yi abin da zai zo ya bamu matsala. Ba a bamu wannan damar ba. Ina ba da shawara, tunda ana zama da Alhaji Sunusi Balarabe, za a ci gaba da koyar da abubuwan da ya kamata na aiki, zai taimaka mana. Amma da sharaɗi, duk wanda ya zamana ya taɓa mana ɗan kwamiti, an yi abin da ya kamata bai ba. Na tabbata ƙarƙashin Alhaji Sunusi Balarabe da wa'annan iyayen kwamiti namu, daga nan har Abuja in ta kama mu tafi, za mu je mu ƙwato wa mutum 'yancinsa.
Mu uwa ɗaya uba ɗaya muke. Duk wanda wani abu ya same shi, in dai akan ƙa'ida ne, ba ma bari. Muna da alaƙa da Grand Kadi, muna da alaƙa da Chief Judge, muna da alaƙa da mai martaba sarki, dan shi irke mu ice duk wani mai unguwa da dagaci da hakimi ya aiki da mu. Wanda bai yarda ba kuma mu kai ƙararsa. Ba ma fatan haka. Duk stakeholders da muke da su, muna da elites a ciki, muna da ragowar alƙalai. Duk abin da ikama in ana da buƙatar wani abu, kai ai garajen ɗaukar doka. Ga iyaye, a gaya musu ga abin da ya faru, inda buƙatar a sanarwa da Alhaji Sunusi, shi kuma zai turo wanda ya kamata ya turo ilidin a tafi. Idan gurin 'yan sanda ne, ina zan bai fi sati 2 ba, ciyaman ya jagoranci an je an zauna da kwamishinan 'yan sanda kuma ya yi godiya. Commandant na 'yan drugs a hannun mu yake. Duk abin da suke ba sa operation sai da mu, ko a fili ko a ɓoye. To muna kira wannan unguwa, inda ake da matsala a sani. Sannan wanda aka ce shugaban riko, na ji ina magana, ba a kafa wannan kwamiti saboda 'yan unguwa ba. Ko ɗan unguwa ne, in dai yayi abin da bai kamata ba, za mu karo da shi. Ba wani magana wai ba dan shi aka yi ba, cewa har ɗan unguwa in eh abin da ba daidai ba, ba za mu ƙyale shi ba. Shi ne kalmar da muke faɗa, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Ki zauna lafiya da mu, ita ko wata unguwar yi abin da zai yi. In ya shigo nan ya zo gida, amma in ya zo in miƙe ƙafa yi wani abin da ba daidai ba, yara ka kuma shi ba kansa. Amma dai kar a yi masa ba daidai ba, in ya yi ya ƙi ji, a gaya wa ciyaman. Ba wani maganar sassauci, in dai yi ake dan Allah muka ɗauki aikin za mu yi, to mu tsaya mu riƙe aikin, mu taimaki kanmu. Wannan shi zai ba mu nasara. Yanzu abin da yake faruwa irin su ƙofar mata da zage da zango ɗin, wani abin ai sakaci ne. Mun bar siyasa ta tasiri a kanmu, mun ɗauki soyayya, kana son naka ina son nawa. To idan muka dubi Allah aka tsayar akan al'amari, kafin abin ilalace sai ga an ci nasara. Ina ba da shawara kar a bari, kuma ku ci gaba da zama mitin, a ci gaba da ƙoƙari. Muna da manya, ko sauka alƙur'ani sha ƙirƙira a riƙai, ko da ƙarshen wata ne ana yi da zumar yaran nan, Allah shirya mana su.
Bayan matasa sai ga iyaye na cikin unguwa sun shigo domin su sa albarka. To da abin da matasa suke ciki kuma iyaye suka shigo, to wannan abin insha Allahu zai inganci kuma zai tabbata. Allah mun gode ma. Ni zan yi magana ne akan cewa ya kamata matasanmu su fito su goya wa wayannan 'yan kwamiti baya domin ci gaban wannan unguwa, saboda ba wanda zai so ya ji an ce unguwarsu kullum in za a yi magana tashin hankali an ambace ta. Saboda in ana yawan ambata unguwarka a tashin hankali, to kai kanka kimar ka zubewa take yi. Saboda haka a fito a yi maganin duk wani abu da zai zo ya haifar da sace-sace, faɗan daba da sauran munanan ayyuka kamar shi shaye-shaye. Yawanci wannan sace-sace da ake ko faɗan daba ba a yin sa sai an sha ƙwaya. Saboda haka idan a cikin wannan unguwar in kun san akwai wani wanda yake shan ƙwaya ko yake siyarwa, to ɗanku ne, ƙaninku ne, abokinku ne. Ba ƙinsa za a yi ba, ba watsar da shi za a yi ba, a jawo shi, a yi mai nasiha da yanda zai ji, a gaya masa, a nuna mai kuskuren abin da yake yi. Idan ya ƙi ji, to sai kuma a gaya masa ta yanda zai fi fahimta. Wannan kwamiti Allah ya yi masa albarka.
Bayan kammala jawaban wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara na sassan unguwannin Kano, sai muka ji wasu daga cikin dattawan unguwar suna tofa albarkacin bakin su dangane da wannan babban yunƙuri da aka yi a unguwar tasu mai albarka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wato wannan wani alheri ne wanda ya zo mana unguwar Yakasai. Ba don komai ba, wannan ciyaman na Mu Haɗu Mu Gyara, wallahi ina jin labari a rediyo nake sauraron program nasu time to time. Yau shi gashi Allah ya kawo shi cikin unguwar Yakasai. Zai yi mana bayani ya kuma koya mana yadda za mu kamar yadda a ke koyawa sauran gurare inda suke zuwa, mu ma za mu samu wani kyakkyawan wato ladabi daga gurinsa. Kafin na ce komai din, kamar yadda ake so na ce komai, shine mutanen unguwanmu da yaranmu da 'ya'yanmu da kakanninmu da iyayenmu. To wannan ba zuwa suka yi fa su zo su gaya mana magana kawai mu tafi mu barta a inda suka gaya mana. A'a, gaya mana zuwa suka yi su karantar da mu kamar yadda a headmaster ake karantar da teachers suke karantar da yara 'yan ƙanana, haka suka zo su koya mana.
Dan Allah dan Annabi, ko sun tafi, wannan abin da suka koya mana mu ɗauka, in mun ɗauke shi mun insha Allah za mu ga amfaninsa. A farko dai ku sani cewar mun shiga wani ƙadami wadda a nan unguwar idan an yi ihu, ka gane ko, a nan unguwar an yi ihu, ba mutum ɗaya da zai fito, ba mutum ɗaya da zai fito a cikin mu. Haba, idan mun da wayannan sun zo gobe, in Allah ya dan an yi ihu, wallahi sai na fito, wallahi sai na fito, dan na san mu haɗu mu gyara abin da duk zai gaya min ina insha Allah ba zan faru ba. Amma anan an zo an yi ihu, muna ji gashi an zo ana dukan dan uwan mu, amma ba za mu iya fitowa ba. Me ya kawo mana wannan? Ga samarinmu, ga 'ya'yanmu, ga jikokinmu, ga duk sun isa kuma jajirtattu ne. To wannan insha Allah ya zo ƙarshe. Kamar yadda ciyaman na gyaɗe ne yace kar mu ɗau doka a hannunmu sai idan mutum ya yi mana fito na fito. To wannan gaskiya ne, ba za mu ɗauka ba. Amma wallahi, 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 Allah kenan, duk mutumin da ya zo mana da makami sai ya ɗaga mana, sai mun ɗaga masa makami. Kuma na ɗau alƙawari daga yau, duk wani ɗan ƙungiyar da yake neman taimako, in dai zan iya daga aljihu na zuwa duk abin da kuka sani, ni ma duk kowa kun san na san shi, daga kan kwamishina nau, daga kan IG zuwa ƙasa, wallahi in an faɗi suna na, an ɗaya bai san wani ya san, daga wanda suka yi, daga wanda suka yi, a gane ko? Daga aljihuna kuma, kamar yadda nake yi daidai gwargwado, ban ce ina yi da yawa ba, amma ina yi, su ɗan kwamitin sun sani. Wallahi daga yau zuwa daga ₦1 zuwa miliyan ina da ita zan taimaka kwamiti, sai dai in ba ni. Saboda haka ku sani cewa daga yau ni ma na shiga cikin ku, na shiga cikin ku, amma wajen ba da shawara, domin ina da 'ya'yan da za su shiga da ƙanne da yayu, ka gane ko? Ba ni da lokacin da zan shiga, amma insha Allah da taimakon da kuke nema daidai gwargwado, in Allah ya zan yi. Allah ya taimake mu.
Bisharar da zan mana, wannan taro taro ne wanda yake mai tushe, mai asali. Allah ne ce a yi wannan taron. Babban bisharar da zan yi mana, a ƙarfafi gwiwa, Allah ne ya ce a yi irin wannan taron kai tsaye kowace unguwa, ko ina. Wallahi umarni ne na Allah. Saboda haka ku ɗan kwamiti, abin da za ku ƙarfafa da iyaye da malamai da duk waɗanda suke unguwan nan, wannan aikin Allah ne, Allah ne ya ce a yi. Saboda haka in kana yi, ka dinga bujiro da cewa umarnin Allah kake yi da ya faɗa a Ƙur'ani da kuma hadisai masu yawa. Aya ɗaya, Allah maɗaukakin sarki na gaya mana a cikin sura Ali Imran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yace wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billah wa ulaika humul muflihun. Da ana cikin bayanin nan sai kuma Allah ya sauka mana da rahamarsa. To wannan duk yana daga cikin bashair. Idan mutane suna so Allah ya karɓa addu'arsu, addu'ar da ake so a yi, sauka Alƙur'ani da duk wani abu na buƙatunsu su gaya wa Allah, to abin da Allah ya gaya mana a Ƙur'ani da hadisi, a yi irin wannan kwamitin. A yi irin wannan kwamitin. Shi yasa wannan umarni ne daga Allah. Ayoyin suna da yawa. Ali Imran, aya ta 101 da lissafa. Aya ta a cikin Ali Imrana, abinda Allah yake ba mu umarni, waltakun minkum ummatun, duk inda kuke a samar da wata al'umma, yad'una ila alkhair, da za su dinga kiran mutane zuwa alkhair, wa ya'muruna bil ma'ruf, su dinga umarni da kyakkyawan aiki, wa yanhauna 'anil munkar, su dinga hani da mugun aiki. Abu uku ake so a haɗa ayi. Wannan shine asalin a kafa kwamiti na unguwa, a sa ido duk wani abu da za a gani na ruguza tarbiyya. Allah ne ya ce a samu al'umma da za su sa ido, a haɗa ƙarfi da ƙarfe don a yi maganin abin da yake na ɓarna. Allah sai ya rufe ƙarshen ayar, abin da ya ce, ya ce ula'ika humul muflihun. Masu wannan aikin, Allah ya ce su ne masu samun babban rabo duniya da lahira. Shi yasa duk wanda yake wannan kwamitin, wallahi ka wasa imaninka, ka wasa ikilasinka, dan Allah kake, kuma Allah ne ya ce a yi. Ga aya.
Ga ayar kuma wayannan ayoyin suna da yawa irinsu.
Wannan al'amari da aka fito da shi, gaskiyar magana al'amari ne babba, kuma muna farin ciki da shi ƙwarai da gaske, kuma za mu ba da goyon baya gwargwadon hali. Duk abin da ya kama, ni uban yara ne, ina da samari, kuma alhamdulillah wannan abu da ya faru ma na a baya, ‘ya'yana sun fito daga ciki wanda duk da su aka yi gwagwarmayar da aka yi. Kuma insha Allahu ba gudu ba ja da baya, za su ci gaba da za mu ba su goyon baya su fito duk wani abu da ya kama wanda yake buƙatar taimako ko na aljihu ko na ƙarfin jiki, gwargwadon hali za a yi insha Allahu. Muna muku fatan alheri, Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya.
Da farko ina yi wa Allah godiya kasancewar wannan unguwa ta ƙirƙiri wannan kwamiti. Ba don komai ba, babu yanda za a yi anguwa ta zauna kara zube, ba za ta yiwu ba. Ba za ka dinga jiran jami'an tsaro su tsare ka ba, ba za ka dinga jiran wasu daga wani tsallake su zo su tsare ka ba. Kuma rayuwa ba za ta yiwu kai kana gudu babanka yana gudu ba kana saurayi. Ba zai yiwu wani tsinanne ya taso daga wata anguwa ya zo ya kori babanka ya kore ka ba. Wannan abun kunya ne gare duk in dai anguwa akwai matasa, to abun kunya ne su tsaya jiran cewar wasu suna zuwa su kore su kori iyayensu. Rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa da haka ba. Ya zama wajibi wannan 'yan kwamiti da dole ku ƙara nemo kowane gida ma ya zamo akwai ɗan kwamiti, kowane gida ya zamo akwai ɗan kwamiti, domin abin da ya faru a baya, labarin nan sai da ya karaɗe Kano gabaki ɗaya. An shigo cikin Yakasai house to house, an ƙwace waya, an ƙwace babur, an yi cin mutunci. To ya kamata ya zamo a cikin Yakasai makamancin wannan abin, in Allah da ba zai ƙara faruwa ba. Yanda na zo na tarar da 'yan kwamitin, na tarar da kayan aikinsu, ai na ji daɗi. Na yi imanin ba iya nan kawai, kowane ɗan iska da yake kewaye da nan ariyar, idan ya ratso ya zo ya ga wannan kayan aikin, ya ga wannan zaratan samarin, wallahi duk abin da yake a cikin Yakasai ma ba zai ƙara shigowa ba. Daman ai rashin ganin samari shi yake jawowa ake shigowa ake wa mutane barna. Amma duk sa'ilin da bawa ya cire tsoro, su ma da suke zuwa ai matsorata ne, sun fi kowa tsoro, domin shi mai laifi matsoraci ne. Duk inda ka danna shi dole zai juya ya koma. So ine muku fatan alkhairi, ine muku fatan a sake jajircewa. Wannan sabga in Allah ya so ya yarda, ni ina Yakasai can, Yakasai biyu. Za mu haɗu, za a nemo 'yan kwamiti na Ƙofar Mata, a nemo na Bola, a nemo na Yakasai Auren Balago, a nemo na ko'ina, domin a haɗu gabaki ɗaya. Don da muna aikin gabaki ɗaya lokacin nan ɗin babu ba kwamiti. Gaskiya ayyukan yakan kawo mu hatta nan ƙarfe 2n dare, ƙarfe 3, wani sa'in ƙarfe 4 mukan kewayo hannan. To amma tun da yanzu gashi nan ɗin sun yi, to za mu haɗu gabaki ɗaya in Allah ya yarda, domin mu ƙara ƙarfafa juna. Kuma ina tabbatar muku idan muka zo muka zauna muka yi ɗan ƙware-ƙware mitin gabaki ɗaya tsakanin Yakasai B da A da Ƙofar Mata, akwai ɗan rali da za mu yi, da za mu kewaya ta ko'ina, kowane saƙo, a ga manya, a ga daidai misali, kuma a ga kayan aiki. Kun san ganin kayan aiki yana kashewa mugu zuciya. Allah ya ba da iko, kuma Allah ya riko da hannayen shugabannin da suka shirya wannan abu.
Da saukar dattawan unguwar sai wakilin baturen caji ofis ɗin Kwalli, wato Sufeto Garba Musa, da kuma wakilin mai unguwar Yakasai A, Malam Tukur Bashir, suka isar da saƙon waɗanda suka wakilta kamar haka.
Mai girma DPO na Kwalli, CSP Muhammad Awal Abubakar, ya umarce ni da in zo in wakilce shi a wannan taro domin na gabatar da wasu shawarwari akan wannan sabon kwamiti da aka buɗe. Da fatan ƙofar mu a buɗe take, za mu yi aiki da kowa kafaɗa da kafaɗa. Ya umarce ni don gabatar da shawarwari guda uku kamar haka. Na ɗaya, idan an zo zaɓen 'yan kwamitoci, muna ba da shawara da a zaɓi matasa wayanda suke mazauna unguwa, wanda da zaran buƙatar emergency ta taso za su Gaggawar halarta, ba waɗanda suke asalin 'yan unguwa ba ne ba, amma suna zaune a wata unguwa. Bayan haka ya umarce ni da in gabatar da shawara ta gaba: da zaran an ji wani bayanai, kar a raina shi komai ƙanƙantar shi, da a gaggawar sanar da mu domin mu ɗauki mataki da ya dace. Abu na uku kuma, yana umartar mu, ya umarce ni da in gabatar da shawara ta ƙarshe, ita ce duk lokacin da aka kama mai laifi, kada a biye abin da zai bayar na taurin kai, a yi abin da doka ta wuce a kansa. Wayannan su ne shawarwari da ya umarce ni in gabatar. Yana kowa fatan alkhairi. Yanda aka buɗe wannan sabon kwamiti, za mu yi aiki da shi kafaɗa da kafaɗa kamar yadda muke aiki da sauran kwamitoci.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Don ina daga cikin waɗanda suka fi kowa farin ciki da wannan taro da aka shirya, saboda shi kwamiti, kafa shi ma kawai a ce an kafa kwamiti, ba ƙaramin barazana bane dukkan wani mai aikata laifi. Ba na mantawa lokacin da aka kafa kwamiti na kan tudu, da daddare kawai muke zama, za mu fito tun ma ba a fara kwamiti na kama 'yan daba ko abin nan ba. Da daddare za mu fito, in an ga ɓarawo ba a yarda da shi ba, a kama shi, a caje shi, a zane shi, a kai shi gun 'yan sanda. Amma ran da aka ce an samu wata matsala a bayan Yakasai, muka fita a rana ɗaya sai da muka kama mutum 15, aka kai su kotu, aka yanke musu hukunci, aka kore su. Tun daga sannan ina jin ni dai ban ƙara ji an ce ga wani a bayan Yakasai ya zauna yana sai da kayan taba ba. Kowa ya san da bayan Yakasai take. Guri ne tun daga yanzu har zuwa bayan sallar isha har ƙarfe 1 baka isa ɗa namiji ko ɗa mace ta wuce ta gurin a daɗin rai ba. Alhamdulillahi, amma yanzu an samu wannan kiliya ɗin. Shi kwamiti idan za a yi shi, babban abin da ake buƙata, kar ka sa nifaƙa a ranka. Na yi kwamiti ne don in ci zarafin wani, na yi kwamiti ne don in samu mafita ta, na yi kwamiti, a'a, ka yi kwamiti kawai da Allah da Annabi, sai Allah ya dafa muku, sai Allah ya shiga cikin al'amarin. Amma idan har kai ce za ka yi kwamiti saboda wata manufa, wallahi babu inda kwamitin zai je, karyewa zai yi. A bayan wannan akwai sako da mai unguwa ya bani, ya ce a sanar, saboda ba zai samu damar zuwa ba, gaba ɗaya bai fi awa 2 zuwa 3 da dawowa ba. Ya ce a sanar da ku cewar ya ji daɗin wannan kwamiti da aka ba, kuma yana taya ku farin ciki. Duk abin da ake nema na gudunmawa ko taimako, a ƙofarsa a buɗe take, a zo za a yi, zai bayar insha Allah. Kuma yana ba da shawarar cewar tunda akwai kwamituttuka a unguwar nan, akwai a Batakurki, a filin Gali, akwai a Rimi Bola, akwai a kan tudu, akwai a Gangare, akwai a Rimin Kilishi, to a haɗu da waɗannan 'yan kwamitin gaba ɗaya a dinga aiki all round gaba ɗaya. Wannan shi zai ba da damar idan an shigo ta Ganawa, 'yan filin Gali za su ji, za su sanar da 'yan kan tudu, za su sanar da 'yan nan, kaga za a taso a ba da gudunmawa sosai. Idan an shigo ta kan tudu, za a sanar da waɗannan, yanda ko da mutum ya shigo bai isa ya fita ba. Wanda kusan hakan aka samu da aka yi wannan shigowar, ai samun labarin an shigo ɗin, wasu suka fito daga kan tudu har aka bi su suna harbin ana bin su. Wannan ba ƙaramin jajircewa aka yi ba. Wanda suka yi wannan babu abin da za mu ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya dafa musu.
Bayan kammala jawabin wakilin Baturen Caji Ofis ɗin Kwalli da wakilin mai unguwar Yakasai, sai jagoran kuma shugaban ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara ta jihar Kano, Dr. Sunusi Balarabe Dirmin Zungura, ya yi nasa jawabin kamar haka.
Haɗuwa muke gaba ɗaya mu kowa ya bada contribution ɗinsa domin mu kawo gyara ga 'ya'yanmu, ga ƙannayenmu. Kuma kamar yadda Mamudu yake faɗa, abun kunya ne yaro ya shigo baƙo ya kori ubanka, kai ya kore ka. Kuna da samarin jajirtattu irin wannan. Ku yanzu ba kwa jin kunya a ce yara su shigo unguwa Su kori iyayenku kuma su kore ku. Ai dai ku tsaya, in mutuwa ce ma ku mutu, kun san jihadi kuka yi. Domin aikin Allah, kun ji abin da Rabi Abugani ya faɗa. Domin aiki ayya Allah kuke kafa akan 'yan iska. Allah ya shirya mana yara. Allah ya shirya mana. A magana ciyaman, yanda ka je ka same ni a gida ne maka alƙawarin riguna guda biyar, ga suna na kawo maka. Da certificate suna nan na ƙasa ɗin nan. Certificate ɗinmu da aims and objectives ɗinmu ga sunan na ba, ga sunan ciyaman. Ne ƙwaya biyar ba yawa gare su ba. Wannan gudunmawa ce muka kawo don mu ƙarfafa muku gwiwa, mu ba ku ƙarfin gwiwa. Domin wannan aiki, magana gaskiya, muna so ku yi. Ba ma so ku ji tsoro ko wani abu ya razana ko ku kasa yi. Dan girman Allah, samarin nan ku jajirce. Kuma na gaya wa shi ciyaman naku cewa kwamiti sai da haɗin kai, sai da sirri. Magana gaskiya, ba dai abin da kuka yi mitin ku fito wani ya je ya kai dabar majalisar 'yan shayi ya faɗa, ba daidai ba ne. Don Allah, don annabi, dai abin da kuka yi shi a sirrance shine ci gaban kwamiti. Kuma yanda ake cewa dole sai kun haɗa kanku sannan za ku sami ƙarfin gwiwa na yin aikin nan. Aka ce tsintsiya ɗaya ba ta shara, to haka ma kwamiti, mutum ɗaya ba zai yi aikin kwamiti ba sai an haɗu. To magana gaskiya, ya kamata ku ba wannan kwamiti haɗin kai domin ci gabansa. Da haka wannan kwamiti muna muku fatan alheri. Duk wani abu muna tare da ciyaman ɗinku, insha Allahu in na shawara ne za mu ba shawara, in na kawo ɗauki ne za mu kawo ɗauki. Mune muku fatan alheri, Allah ya ba mu nasara.
To mu karkare shirin namu da jawabin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, a ta bakin wakilinsa kuma babban jami'in da ke jagorantar yaƙi da faɗan daba a jihar Kano, wato OC Antidaba CP Bashir Musa Gwadabe, inda ya isar da saƙon kwamishinan bayan da ya karɓi lambar yabo daga tawagar ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyaran ta jihar Kano saboda yaƙi da yake da 'yan daba.
Wannan aiki da muke yi duka nasarorinsa ba mu kaɗai ba ne, har da al'umma gaba ɗaya da shugabanninmu da kowa da kowa. Shi ita harkar tsaro ta shafi kowa, kuma mu haƙƙinmu ne kullum muna addu'a Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Ku kuma al'umma da shugabannin ƙungiyoyi da suke taimakawa al'ummarmu na jihar Kano, musamman ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara. Na fi shekara 5 ina aiki da ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara. Na san irin ƙoƙarin da suke yi ta harkar tsaro, ta harkar taimakawa matasa, ta harkar taimakawa waɗanda ma ba su da shi. Ba abin da za mu iya ce musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Don hatta mu jami'an tsaro, bayan taimakawa ta gudunmawa da suke bamu ta aiki da ƙara mana ƙarfin gwiwa, ba irin gudunmawar da ba sa bamu. Har gyara mana motoci sun sha yi, har sai mana waɗansu abubuwa ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara don mu tabbatar da aikinmu. In suka sani, ba ma sai mun gaya musu ba, da sun gani da idonsu suke siya su sa mana. Sun sha ganin motoci na, su ga ba taya, su siyo taya, su ga mota tana buƙatar gyara su gyara, don a tsaya a yi aiki a taimaka wa al'umma. Saboda haka muna godiya, muna kuma yi musu addu'a yadda suke taimaka mana, Allah ya biya su. Bayan haka, harkar tsaro harka ce da ta shafi kowa, ɗa kuma na kowa ne. Yaran nan da suke waɗannan abubuwan baƙin su muke ba. Yau in za su ce sun zauna, sun daina, za su bar al'umma su zauna lafiya, ba ruwanmu da su. Amma in ka ce ba za ka bar al'umma su zauna ba, za ka hana zaman lafiya ka riƙa zama da al'umma, to babu gudu babu ja da baya, ba za mu bar ka ba. Insha Allahu dole ka bar al'ummanmu ta jihar Kano ta zauna lafiya. Ba wani yaro da muke ƙi, amma a ce yau a area ko a unguwa ko a wani wuri wai yaro ya buwayi kowa, iyayensa ba su isa su gaya masa ya ji ba, manyan unguwa ba su isa su gaya masa ya ji ba.
Shugabanni na unguwa, limamai ba su isa su gaya masa ya ji ba, yayyunsa ba su isa su gaya masa ya ji ba, to sai a ban mu da shi, mu in muka gaya masa dole ya ji. Saboda in bai ji ba, doka ta ba mu dama, muna da yadda za mu yi da shi. Za mu bincike ka, mu fito tattara laifuffukanka, mu gabatar da kai a gaban alƙalai. Alƙalanmu suna mana iya ƙoƙari su tabbatar da cewa yaran nan sun zama mutanen kirki. Suna mana iya ƙoƙari su tabbatar da cewa al'umma sun samu zaman lafiya. Saboda haka muna addu'a Allah ya shiryi waɗannan yara. In kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya ɗora mu a kansu. Allah kuma ya haɗa mu da su. Saboda haka ba na so in ɓata muku lokaci. Daga ƙarshe nake cewa ina ba ku haƙuri na makara da nai saboda yanayin aiki. An gaya min wannan taro za a yi, kuma na sa rai zan zo a kan lokaci, to kuma ga yadda Allah Ubangiji ya yi. Kana taka ne, Allah yana tasa. Saboda haka duk Allah ina ba ku haƙuri. Kuma al'ummar wannan unguwa dama mun daɗe muna yin aiki da su. Don duka da na zo nan ba bakin fuska na gani ba. Lokacin ina DPO na Kwalli, waɗansu Allah ya haɗa mu da su. Tun ma kafin in zo DPO na Kwalli, lokacin a baya da ina antidaba, muna aiki da mutanen nan area sosai. Lokacin da na zo Kwalli ma mun yi ayyuka da su. To in Allah ya yarda muna farin ciki. Wannan aiki taimakawa kanmu ne, kuma kuna taimaka mana saboda a samu zaman lafiya. In ba zaman lafiya a garin nan, ba ma iya bacci. Shugabanninmu ba sa iya bacci. Kowa bai iya bacci saboda haƙƙi ne da Allah Ubangiji ya ɗora mana, kuma muka ɗau alkawari muka za mu yi shi. Saboda haka muna addu'a Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Bayan haka, mai girma Commissioner of Police CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce in yi muku godiya saboda haɗin kai da ake baiwa al'umma. Yana matuƙar farin ciki kuma yana godiya, kuma yana roƙon al'umma a ci gaba da ba jami'an tsaro haɗin kai na ganin cewa mun zaunar da ƙasarmu lafiya da kuma jiharmu, jihar Kano, lafiya.
Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na musamman wanda kuka ga yadda ta wakana a wajen taron ƙaddamar da ofishin kwamitin tsaro na unguwar Yakasai A bayan Bola da ke tsakiyar birnin Kano a ƙarƙashin ƙungiyar Mu Haɗu Mu Gyara ta jihar Kano. A madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Usman Hamza, ni Bashir Ahmad Gaso da na gabatar da shirin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.